Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yan uwa, barkanmu da sake saduwa da ku a yau a sabon bidiyo. A yau bidiyon mu zai muku bayani ne akan yadda zaka canja wa bidiyon ka background kamar dai wannan da kuke gani. Don haka ba tare da bata lokaci ba, kawai ku biyo mu tun daga farkon bidiyon nan har ƙarshe. Assalamu alaikum yan uwa, barkanmu da dawowa. Kamar yadda muka yi muku bayani a baya cewa za mu nuna muku yadda za ku ainihin canja wa bidiyon ku background. To kamar yadda akwai dan uwa da ya zo, akwai dan uwa ko yar uwa da suka tambaye ni cewa ya za a canja wa bidiyo background. To abin kala biyu ne. Ana canja wa bidiyo background ne ta hanya biyu. Ta hanyar bidiyon da aka ɗauke shi da ainihin green background, ma'ana green ɗin bango kenan, ko kuma blue background, ma'ana blue ɗin bango kenan. To wannan shine yanzu abin da muke ƙoƙarin mu nuna muku. Sai dai mu wanda za mu nuna muku na farko shine wannan green background. Yawwa, to in dai kai abin in dai ka bi duk abubuwan da muka nuna muka, insha Allah za ka tabbatar cewa ka cire ma bidiyon ka ainihin shi wannan background din. Zaka iya ɗora kanka a America, ko kuma ka ɗora kanka a Saudiya, ko kuma ka ɗora kanka a Switzerland, ko kuma menene. Wannan na hoto za mu nuna muku, amma wanda za mu kawo muku nan gaba, shi za mu kawo muku ne yadda za ka canja wa ainihin bidiyo background da bidiyo, ma'ana shi background din zai kasance bidiyo ne, sannan kuma kai ma abin nan ɗaukar da za ka yi, kaga kai ma bidiyo ne, kaga bidiyo to bidiyo, double background kenan. Yawwa, dan Allah kafin mu je mu nuna muku wannan abun, muna so duk wanda yau ne karansa na farko da ya haɗu da wannan channel ɗin tamu mai albarka, da ya je danna mana alamar subscribe, sannan ya danna mana alamar ƙararrawa. Dan Allah kuma kada ku manta da share ɗin bidiyoyinmu da yan uwa da abokan arziki, duk wani chatting da mutum yake yi, saboda wasu masu amfana. Wannan subscribe ɗin da kuka ji muna ta faɗi, wannan subscribe ɗin yana ƙara mana ƙarfin gwiwa, sannan kuma yana ƙara mana izza wajen ganin cewa mun kawo muku latest ɗin abubuwa, sababbin abubuwa wanda za ku ilmantu, sannan ku sanar da wasu masu ilmantu. Don haka ba tare da ɓata lokaci ba, kawai mu je mu nuna muku bidiyon. Assalamu alaikum yan uwa. Kamar yadda muka faɗa muku cewa a baya za mu nuna muku yadda za ku ainihin canja wa bidiyon ku background. To don haka ba tare da ɓata lokaci ba, kawai shine yanzu za mu je mu nuna muku. Don haka kawai sai ku biyo mu. Abu na farko da mutum zai shine zai nemo ainihin KineMaster ɗinsa. Kamar yadda kuke gani, mu ga KineMaster ɗinmu nan, ko sai ka zo sai ka danna akai, boom. Bayan ka danna akai ta buɗe, kawai sai ka zo nan wajen, gashi nan wajen da aka rubuta, gashi nan mai ɗan alama plus ɗin nan, kawai sai ka danna akai, boom. Bayan ka danna akai, za ka zaɓi faɗin screen ɗin da kake ainihin buƙata. Gashi nan 16, gashi nan 16.9, 9.16, 1.1. Amma mu za mu yi amfani da wannan 16.9 ɗin. Kai in ka zo sai ka zaɓi da wanda kake buƙata, kawai sai ka danna akai, boom. Bayan ka danna akai zai nuna maka haka. A nan wajen za ka je sai ka nemo background ɗin da kake buƙata kai amfani da shi. Misali, za ka nemo hoton da kake ainihin so ka ainihin sa shi a matsayin background. Misali, bari sai in ɗauki wannan. Kawai bayan ka zo ka duba ainihin hoton da kake so za ka sa shi a background ɗin, kawai sai ka danna a kansa, boom. Bayan ka danna a kansa, kamar yadda kuke gani, za ka zo nan wajen, gashi nan inda aka sa ɗan marking ɗin nan, kawai sai ka danna a kai, boom. Bayan ka abin nan, za ka taɓa a kan hoton, sai ka ja shi, za ka ja shi adadin girman bidiyon.
Bayan ka gama jansa adadin girman bidiyon, za ka zo nan wajen, gashi nan inda aka rubuta layers ɗin nan, gashi nan layer, kawai sai ka danna akai, boom. Bayan ka danna akai, ga inda aka rubuta media ɗin nan, gashi nan, kawai sai ka zo sai ka ainihin danna akai, boom. Bayan ka danna akai, zai ainihin kawo ka nan wajen, sai ka zo sai ka nemo ainihin shi wannan ainihin bidiyon da kake so ka canja ma background. Kawai sai ka ainihin, misali bari mu ɗauki wannan. Bayan ka ainihin abana ɗin bidiyon, ya danganta da yanayin yadda kake son bidiyon, za ka iya rage shi, za ka iya ƙara mai girma, ya danganta. Idan kuma kana so ka buɗe shi ga baki ɗaya, sai ka zo sai ka danna akan wannan, ga wani ɗan abin nan a nan mai kamar alamar titi haka, zanen titin, kawai sai ka danna akai, boom. Bayan ka danna akai, za ka zaɓa wanne kake so ka yi amfani da shi. Ga wannan shine full, ga wannan half, ga wannan half ta gefe, wannan ma half ta gefe, wannan ma half ta ainihin sama, wannan kuma shine full. Amma mu za mu yi amfani da wannan full ɗin. Kawai sai ka zo sai ka danna akan wannan ɗan marking ɗin. Bayan ka danna akan wannan ɗan marking ɗin, kamar yadda kuke gani bidiyon ka ya bayyana. Sai ka zo nan wajen, gashi nan, sai ka taɓa akan bidiyon. Bayan ka taɓa akan bidiyon, zai nuna maka haka. Za ka zo nan wajen, gashi nan, gashi nan inda aka rubuta chroma key ɗin nan, chroma key ɗin nan, kawai sai ka danna akai, boom. Bayan ka danna akai, ga wani ɗan icon nan, gashi nan da aka rubuta enable, ga wani ɗan icon nan, sai ka danna akai, boom. Bayan ka danna akai, gashi nan nan wajen, gashi nan ga wasu 'yan ƙwallaye nan guda biyu, gashi nan wannan da kowanne akwai lambobi a cikinsa. To da su ne za ka yi amfani wajen gyara ainihin bidiyon naka wajen ganin ya zauna daidai da daidai. Kamar yadda kuke gani, za ka saita shi ainihin, za ka saita shi daidai da daidai yadda kake buƙata. Kamar yadda kuke gani, wancan background ɗin na asalin bidiyon mun cire shi haka. Idan muna so, misali bari mu nuna muku. Kamar yadda kuke gani, gashi nan, kun ga asalin background ɗin green background ne, green ɗin bango ne. To sai muka danna kan wannan ɗan icon ɗin. Kamar yadda kuke gani, bayan mun ainihin danna, sai muka ɗan sassaita shi. Ga sunan wannan za mu ɗan shine muka ɗan sassaita shi ne ya dawo haka. To idan setting ma bai yi maka ba, sai ka zo ga waje na inda aka rubuta tile cover ɗin nan, sai ka danna akai, boom. Bayan ka danna akai, a nan wajen zai baka dama shi ma ka ainihin ƙara seta ainihin abin ɗin, ka ƙara fitar da abin ɗin. Kamar yadda kuke gani. Kamar yadda kuke gani, gashi nan muna ta fitar da shi. Bayan ka gama saita abin da zaka saita a nan wajen, sai ka zo nan wajen ɗan marking ɗin, sai ka danna akai, boom. Bayan ka danna akai, zaka duba ka gani shin bidiyon naka yayi maka yadda kake buƙata ko bai yi ba.
One, two, three.
So kamar yadda kuke gani, a nan wajen za ka yi ta saita shi har sai ya ka saita shi daidai yadda zai daidai da tsarinka. Idan duk da aka saitin bai yi ba, za ka zo sai ka danna akan wannan key color ɗin nan. Idan ka danna akan wannan key color ɗin, za ka sake ainihin zaɓar wani daga cikin wannan kalolin. Misali Bari mu sake zaɓar wannan green ɗin, sai ka danna akai, boom. Bayan ka danna akai, boom, kun ga ya abin nan. To sai ka zo sai ka ƙara ƙoƙarin saita shi wannan bidiyon.
One, two, three.
Action za ka yi. So kamar yadda kuke gani, a haka za ka ainihin sassaita ainihin shi wannan har sai ka saita shi yadda ya maka, har sai ka saita shi yadda ainihin kake son ka ga bidiyon, har sai kun saita shi adadin yadda tsarin background ɗin yayi, kuma yanayin yadda kake ganin ka fita da kyau tukunna za ka abin nan. Nan kuma misali gashi nan show mask ɗin nan, za ka yin abin nan ta yadda wannan zai baka yadda za ka ainihin fitar da ainihin shi wannan ɗin a tsanake. Sannan idan kana so ka ainihin shi wannan aikin a tsanake, kawai sai ka zo sai ka danna akan wannan shadow mask ɗin nan, sai ka abin nan. Bayan ka danna a kansa zai nuna maka haka. To za ka shiga nan wajen, a nan wajen So kamar yadda kuke gani a nan wajen inda muka nuna muku, a nan ne za ku cire shi wannan background ɗin, ku ɗora ainihin background ɗin da kuke buƙata na hoto, ku ɗora background ɗin da kuke buƙata na hoto da dai sauransu. Duk wani background da kake so ka ɗora, ta nan ne zaka cire ma ainihin abin nan. Amma ka tabbatar bidiyon da zaka ɗauka, ka ɗauke shi ne da green screen ko kuma blue screen, domin su ne suke fita cikin sauƙi. Idan ba su ba, gaskiya bidiyon wata lokacin bai cika fita da kyau ba. Wannan shine duka duka a nan muka kawo muku ƙarshen wannan bidiyon. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu, yan uwa.